Assalamu alaikum al'umma. Dan Allah, in yau ka fara zuwa wannan channel tamu mai suna Umar Ɗan Sharif Pass, ka danna mana subscribe. Sannan ka mana comment, ka danna mana alamar ƙararrawa da mun ɗaura sabon shirye-shiryenmu a dinga sanar da kai. Mun gode da zaɓar tashar Umar Ɗan Sharif Pass TV. Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa wani sabon shiri mai suna Labaran Mai Gida da Yaransa. Wannan dai shiri mai suna Labaran Mai Gida da Yaransa. In dai kuka bi mu a cikin wannan shirin mai suna Mai Gida da Yaransa, za ku dai cewa Abdul Diwan ya saki wata waƙa mai suna Mahai. Sannan kuka bi mu sannan hankali, za ku ƙara jin cewa Kairat an ba ta wani muhimmin kyauta. Sannan kuka bi mu a hankula, za ku ƙara cewa Meleri ya yi wani kalamai a cikin Instagram ɗinsa. Duk a cikin wannan shirin mai suna Mai Gida da Yaransa. To, barkanmu dai da zuwa cikin wannan shiri. Kaf a cikin mawaƙa na Hausa, ba a taɓa samun wani wanda ya raina yara ba kuma ya sake su duniya suka san su, sai mutum guda biyu. Su waye wayannan mutane biyu? Daga Umar M Sharif sai Nura M Inuwa. Akan aka fara sakin yara a raina yara a sake su, kuma sannan su proud da wa'annan yaran sai. Sannan kuma su dinga musu tallan album ɗinsu a cikin waƙoƙin da suka saki. Nura M Inuwa da Umar M Sharif kawai ba su hassada ba wajen rainon yara kuma su sake su. Wannan dai Umar M Sharif dai, wayannan yaran Umar M Sharif ne guda uku wanda suka fice kuma sun yi suna a harkar waƙoƙi. Abdul Diwan, Meleri da Kairat. Su ukun nan su ne yaran Umar M Sharif wanda ya raina kuma ya sake su. Kuma kowa ya san suna. Mu shiga cikin shirin ka'in da na'in. Kun dai cewa Kairat an karrama ta a cikin wannan shekarar ta 2021. Kairat dai an ba ta wata muhimmiyar kyauta. Wallafa a Instagram ɗinta wani shahararren kyauta mai suna Celebrity Awards. Na kuma ta ƙara wallafawa a shafin da na Instagram cewa shahararren waƙa nan tana nan tafi mai suna Ku Zo Ku Ji Labari. Wannan shahararren waƙa ne tana kan YouTube. Mun ce muku cewa Meleri ya wallafa wani hoto sannan da kalamai da ya fi ma'ana a cikin wayannan kalaman nan. Ya wallafa cewa mutanen ƙwarai in suka yi kyauta da hannun dama, hagunsu ma bai sani ba. Ƙara cewa wannan shine halarcin insani. Ya ƙara da cewa Allah ya sa mu ma mu zama masu halarci. Ɗumbin magoya baya kuma suna ta comment akan abin da ya faɗa da cewa amin, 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 mun gode. Da ɗaukar shi ne Abdul Diwan. Abdul Diwan shi ma ya wallafa wani hoto yadda ya yi wata magana a wajen. Ya ce girmama kai ba girman kai ba ne. Haka yi wannan kalaman a cikin Instagram ɗinsa. Magoya baya sun ta mai raddi akan abin da ya gaya. To dai ga abin da magoya baya suke cewa. Masoyan Abdul Diwan kawai suka ce wannan haka yake oga kawai. Official Kairat ya ce haka yake. Haidar Diwan gaskiya ne mai. Haidar Loki ya ce wannan gaskiya ne, ba ma kada girman kai ai. Ya kara da cewa sai dai in ce Allah ya ƙara farin jini kawai. To akan dakata a cikin wannan shirin mai suna Mai Gida da Yaransa. Dan Allah, wannan shirin ya ma daɗi, ka mana comment a wannan shirin ya ma daɗi sosai. Mun gode da zaɓen tashar Umar M Sharif Fast TV. Mun gode.